الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا وحبيبنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. الحمد لله الذي بعث نبيه صلى الله عليه وسلم بأوضح المسالك ونور به أرجاء كل حالك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المالك, وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب قلوبنا محمد صاحب اللواء الحمد والطريقة الذي غراء التي من رغب عنها فهو الحالك, صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه المخصوصين بالشرف الأعلى وهم أهل ذلك. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yayin uwa musulmai, ina ƙara taya mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda bisa hukuncinsa da ƙaddarawarsa ya sa da fuskokinmu da alkhairi a wannan yammaci mai tarin albarka. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko da dama na haɗuwa a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin garin Kiri a Taura Local Government, Jigawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace a Najeriya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. A kamar yadda muka sani, haɗuwa ce da aka yi ba don komai ba sai don gabatar da ibada ta sallar Juma'a ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma kamar yadda aka saba a dukkanin masallatayya na Ahlus sunna, mafi yawanci kafin zuwan liman akan ɗan gabatar da takaitacciyar nasiha zuwa ga 'yan uwa musulmai akan abubuwan da suka shafi addinin musulunci. Har yau ni ma na tsaya gaba gare ku ne ba don komai ba sai don ɗan ja hankalin kaina da na iyayena da abokanaina da yayuna da ƙannai a kayan abubuwan da suka shafi wannan addini namu na musulunci, ba don komai ba sai don mu samu tsira gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu sani cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam al'umma ce da take da daraja da falala a kayan sauran al'ummomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaga ya saukar da su a doron ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce ku ne mafiya alkhairin al'umma da na samar a cikin wannan duniya, a wannan doron ƙasar. Al'ummar nan ita ce al'umma mafi alkhairi, mafi karama, mafi girma, mafi daraja, mafi soyuwa a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kamar mai tambaya zai ce saboda ni? Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hani da mummuna. Al'ummar manzon Allah ba ta ganin abin da ya shafi addini ta yi shiru. Duk abin da zai yi maka matsala, zai jawo ma matsala a addininka tsakaninka da Ubangiji, za ka ga da akwai waɗanda za su ja hankalinka su ce maka kar fa ka yi. Sannan kuma shaidan ya jefa ka zuwa ka aiwatar. Idan ka yi, kaga ka ki bin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ta harshen manzanninsa da malamai waɗanda suke karantarwa. Ranar gobe kiyama akwai hujjar da za a kafa maka wajen a azabtar da kai akan abin da ka aiwatar. In kuma Allah ya gafarta maka, wannan rahamarsa ce. Haka kuma idan wani abu ya zo na alkhairi mutane ba su san shi ba, za ka ga ana ƙoƙari wajen jan hankalin al'umma da faɗa musu cewa wannan abun ga falalarsa, ga darajarsa, ba don komai ba sai don a aiwatar da shi a gudu tare a tsira tare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan mu sani cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na'am, akwai al'umma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su, ya tsine musu ba don komai ba sai dan ba sa umarni da kyakkyawan aiki kuma ba sa hani da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu da bi'sa ma kanu yaftarun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il, lallai Allah ya la'anci al'ummar bani Isra'ila. Nan ma kamar mutum zai ce saboda me Allah ka la'ance su, haka kawai ne? A'a, sai Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba sa hani da mummunan aiki, fa'aluhu, kuma alhalin suna yi, ana fasadi, ana barna a lokacin su, amma babu wanda zai tashi ya ce a ji tsoron Allah a daina. Wannan ya janyo Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su a harshen annabawansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tur da waɗannan aiki da suka kasance suna aiwatarwa. Yayin uwa musulmai, na tsaya gaba gare mu ne nan domin in ja hankalin kaina, in tuna mana wata falala da daraja da karamci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, wadda ba rawa muka yi gabansa ba, ba cin hanci muka bayar ba, ba wani abu muka fi kowa ba, ba wanke mu aka yi da mai ba, a'a, kawai falala ce ta Ubangiji.
Allah Tabaraka wa ta'ala haka yake zaɓa cikin al'ummansa, yake zaɓa cikin halittunsa, ya zaɓa cikin mala'iku, ya zaɓa cikin mutane, ya zaɓa zaɓi cikin zaɓi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka wannan tagomashin ni'ima, to lallai ko Ubangiji yana da haƙƙin kai masa godiya a kayan wannan ni'ima da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana gabaki ɗaya. Ni'ima ta farko da Ubangiji ya ma wanda baka santa ba, ba a yi shawara da kai ba ya baka, shine da ya yi ka ɗan adam, ya yi ka mutum, bai yi ka dabba ba, bai yi ka wani wata kirkeci a jeji da take yawo ba, bai yi ka wani zaki a jeji da yake yawo yake farautar neman abinci ba. A'a, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ka ɗan adam, ɗan bani adam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa faddalnahum ala mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce lallai tabbaci haƙiƙa karramna bani adam, mun karrama banu adam, duk ƴaƴan adam Allah ya ba su daraja da kima, ya ɗaukaka darajarsu, wa faddalnahum ala mimman khalaqana tafdila. Sannan mun fifita ɗan adam akan abubuwan da muka halitta da yawa da dama. Abubuwan da Ubangiji ya halitta, ɗan adam shine mafi koli, shine mafi daraja, shine mafi kima a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan ni'ima ta biyu da Ubangiji ya ma wanda bai yi shawara da kai ba, Allah sai ya yi ka musulmi, mabiyin addinin musulunci. Wannan addini da Ubangiji ya ba mu, wallahi babu abin da za mu yi sai dai kawai mu gode masa. Babu wani abu da ka bayar, ba wani cin hanci, ba wata rawa, ba fari kafi wani ba, ba iya zalakar magana kafi wani ba, ba kyau kafi wani ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ka musulmi. Akwai wanda yanzu yana nan ya fi ka fasaha, ya fi ka basira, ya fi ka shekaru, ya fi ka hangen nesa, ya fi ka wayewa, ya fi ka sanin duniya, amma Allah bai haskaka mar ya gane addinin musulunci ba. Amma kai kana zaune baka kai shi ba, baka kai shi shekaru ba, baka kai shi basira ba, baka kai shi komai ba, amma Allah ya haskaka aka haife ka a cikin musulunci kuma ka gane shi kake yin addinin musulunci. Ka yarda ka gamsu cewa eh, kai bawa ne na Allah, kai musulmi ne mai sallamawa zuwa ga addinin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya nuna mana falala da daraja na wannan addini nasa. Mu sani cewa addinin musulunci addini ne na Allah. Shi yasa Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Lallai addini a gurin Allah addini ne guda ɗaya, shine addinin musulunci. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce afa ghayra dinillahi yabghuna walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wai shin wani addini kuke nema koma bayan addinin musulunci, wanda shine dukkanin abubuwan da suke sammai da ƙasai suke sallamawa a gare shi, suna so a bisa suna so ko kuma bisa ga tilas suke sallamawa zuwa ga Ubangiji. Amma kai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa babu tilastawa ba komai, ka ji cewa ka gamsu kuma kake yin addinin musulunci. Wani ma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara, kamar ni kamar kai, aka haife shi a cikin addinin, ya tashi babu abin da ya sani sai wannan addinin musulunci. Kaga lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ya cancanci ka gode masa akan wannan falala, domin addini ne da ranar gobe kiyama babu wani addini da Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa koma bayansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Lallai duk wanda ya je gurin Allah da wani addini ba addinin musulunci ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓa masa ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashe shi cikin masu asara ranar gobe kiyama. Ai babu asara da ta wuce ka tashi gaban Allah kana bugan ƙirji cewa kayi wani abu, kuma a ce gabaki ɗaya abin da kai blender babu shi, ba a buƙatar sa. Kuma ka san dole wannan ranar za ta zo da za ka tsaya gaban Allah a yi hisabi akan abin da kake yi. ‘Ya'yan uwa, tashin alkiyama wajibi ne, tashin alkiyama dole ne, wani abu ne da babu makawa a kayansa, wani abu ne da ni da kai da mai imani da marar imani duka sun san cewa ana mutuwa dole, amma tashin alkiyama sai mai imani ne yake yarda da shi, sai musulmi. Amma mutuwa kamar yadda yanzu na yarda cewa zan mutu, ka yarda zaka mutu, haka John, haka Michael, haka wane ne, duk sun yarda cewa za su mutu. Kai wanda ba su yarda da akwai Allah ba ma sun yarda cewa za su mutu. Shi yasa suke cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Suka ce wannan ba komai ba ne face rayuwar duniya, muna mutuwa muna rayuwa, babu abin da yake raya mu ya kashe mu sai zamani. Suna ganin zamani, juyawar zamani ne kawai ke hallakar da su, kuma ita ce take dawowa da su. Shi yasa zaka ga a theory na ilimin duniya zaka ga kafiransu suna kawowa wani theory da zai baka mamaki, daga kaji su da kansu dariya suke yi wa kansu don sun san shashanci ne da hauka da rashin hankali.
Suna ganin cewa mutum ya zama mai hankali da nutsuwa da taimakon mutane, babban abin da zai bashi dama ya yi wannan shine idan yana fatar in ya mutu, kaga sun yadda za su mutun kenan. Aka je aka binne shi, suna ganin kamar an dasa mutum ne, kamar yadda kake zuwa ka shuka shinkafa, ka shuka wake ya tsiro. Suna ganin haka ɗan adam yake yin tsiro a cikin ƙasa in an binne shi. Suka ce to idan ka yi aikin alkhairi, sai wani abu sai ka fito a jikin ka zama taki a wani abu mai daraja, ko a wani apple, ko a abarba, ko a kaza, sai wani sarki ko mai mulki ko mai kaza sai ya ci wannan abun, sai ka koma tsatsansa, sai a haife ka a gidajen sarauta. Bayan wasu shekaru sai ka sake dawowa duniya, amma sakamakon aikin alkhairi da kai shikenan sai ka fito a wani gida mai daraja. Su haka suka fassara duniya: in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. In kuma ka zama mutumin banza, kai ne zalunci, kai ne kisa, kai ne kaza, daga nan sai wata dabba mummuna wadda mai irin wannan fasadin da kake so sai ta ci wannan abincin, ta ci wannan abincin da ka zama taki a jikinsa. Shikenan sai rayuwarka ta koma cikin dabbobi. Shikenan ka zama wani zaki a jeji, baka da aiki sai farauta, sai yaƙi, sai kashe-kashe, saboda shi kake so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Amma kai Allah ya yi ka musulmi, ka gane cewa idan an mutum akwai wata rana da za a tashi a yi hisabi akan abin da kake aiwatarwa. Kaga wannan falala ce, wannan daraja ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya yi maka wannan tagomashi ba don komai ba, ba kuma wani abu kafi kowa ba, a'a, zaɓi ne Allah ya yi. Lallai Ubangiji ya cancanci mu masa godiya a kayin wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan ni'ima akan ni'ima, yayin uwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya iyo ka akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zama mutum, ka zama musulmi, sannan kuma ya iyo ka akan turba ta addinin musulunci, akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wanda ya yi addini ba yanda manzon Allah ya karantar ba, wallahi cikin asara zai tashi ranar gobe kiyama. Ba yanda za a yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci al'umma ya bar su kara zube, kowa ya dinga bautawa Allah yanda ya ga dama, ba zai yiwu ba. Saboda babu wanda ya san Allah, da ni da ku a nan babu wanda ya taɓa ganin Allah ido da ido. Labari muka ji. Waye ya ba mu wannan labarin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun yarda cewa baya ƙarya, mun yarda cewa wahayi aka yi masa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake maganarsa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Baya furici cikin san ransa. Duk abin da ka ji manzon Allah ya faɗa ya ce addini ne, to wahayi aka mara aka ce wannan abin addini ne. Don haka idan Ubangiji ya yi maka tagomashi da kasancewarka akan sunna ta manzon Allah, wallahi ka gode wa Allah. Wani yana nan bai gane ba, wani yana nan bai fahimci sunnar ba, wani yana nan ba Allah kaɗai yake tsoro ba, yana tsoron waliyi wane, yana tsoron shehi wane, yana tsoron mai karama wane, yana tsoron buzu wane, yana tsoron boka wane, yana tsoron wane, yana tsoron wance. Me yasa? Saboda bai samu karantarwa irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'umma a kai ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya karantar da addini komai, ya karantar da komai na addini, duk abin da ake na ibada, duk abin da zai danganta bawa zuwa ga Allah, sai da ya karanta wa mutane, sai da ya koyar da al'umma yadda ake yin sa. Shi yasa a hajjinsa ta ban kwana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan raƙumi, kan raƙumi inda kowa zai gan shi. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai yau na cika muku addini, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Yau an gama saukar da duk wani umarni da hani a cikin addini, an gama, an kare, ta sauka ta cika, addini ya gama cika. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika ni'imata a gare ku. Shine ni'imar addinin musulunci, ni'imar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gama cika, komai ya kammala. Wa atmamtu alaikum ni'mati, sai Allah ce wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yardar muku wannan addinin. Duk abin da ka gan shi a ciki, ɗauki ka yi da sunan addinin musulunci. Matukar Allah ne ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya karantar, to ɗauki ka bauta wa Allah da shi. Allah ya yarda da wannan abun, kuma za ka samu kusanci da shi. Manzon Allah ya hau kan raƙumi ya karanta wa al'umma wannan, sai ya kalli sahabbai ya ce hal ballagtu, shin na isar muku? Sahabbai suka dubi manzon Allah suka ce ballagta ya Rasulullah, ka isar ya farin jakada, annabin rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya daga hannu ya kalli sama ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida. Ya shaida mi? Ya isar da saƙon da Allah ya turo shi.
Mu kuma mu shaida mi ya isar wa sahabbai wannan. Sai ya ce fa yuballighu shahidu minkumul ghaib, cikin ku duk wanda suka rayu da ni su isar da wannan saƙon zuwa ga wanda bai rayu da ni ba, zuwa ga wanda bai ji ba. Kaga ashe shi yasa sahabbai suka ɗauki ragamar yaɗa addinin musulunci tun daga sanda manzon Allah ya bar duniya. Sahabbai suka fantsama a duniya, ba su da aiki sai karantar da addini, ba su da aiki sai su ce Allah ya ce, annabi ya ce, ba su da aiki sai su ce ga yanda manzon Allah ya karantar da kaza, ga yanda manzon Allah ya karantar da kaza. Sai yau wani ya zo ya ce maka addinin ka bai cika ba, sai shi da ya zo bayan shekara 1000 ko bayan shekara 100 ko bayan shekara 200, 300, 400 ko 500 ko 1000 ko ma sama da 1000, wai ya ce maka idan baka yi abin da shi ya yarda da shi shine addini ba, addinin ka ba zai karɓi ba a gurin Allah. Kenan kaga yana da'awar an masa sabon wahayi, an saukar masa da wani wahayi sabo fil. To wannan duk abin da zai zo da shi bai zo shi kafin a saukar da wannan aya ta al-yawma akmaltu lakum dinakum ba. Dan haka wannan abun baya zaman addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. Dan haka Allah sai ya taimake ka, sai ka gane cewa addinin musuluncin nan dole ne ka yi shi yanda manzon Allah ya karantar. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai na bar ku akan wannan hanya, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadullu abada. Yace na bar muku abubuwa guda biyu waɗanda in kuka yi riko da su ba za ku taɓa halaka ba har abada. Menene shi? Sai ya ce kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da kuma sunnata, sunnar Manzon Allah da alqur'ani. Waɗannan abubuwa guda biyu shine in mutum ya riƙe lallai zai tashi gaban Allah yana furi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa ya ce laqad taraktukum ala muhajjatin bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Yace na bar ku akan wata turba fara dodar tas, haskenta daranta tamkar rana wajen haske, la yazigu anha illa halik, babu wanda zai karkace akan wannan hanyar face ya halaka. Duk wanda ya bar turbar karantarwa ta manzon Allah wallahi halaka zai. Shi yasa hadisi ya zo daga sahabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas, yake cewa wata rana manzon Allah yana bacci, shi kuma yana zaune a gefensa. Sai ga wasu mutane guda biyu suka zo suka zauna, ashe mala'iku ne. Allah ya sa Abdullahi dan Abbas yana jin abin da suke faɗa. Waɗannan mala'ikun ɗaya ya dubi manzon Allah ya ce bacci yake yi, sai ɗaya ya ce a'a ba bacci yake yi ba, faɗa masa abin da zaka faɗa, idanuwansa ne suke bacci amma zuciyarsa a buɗe take. Wannan ɗaya daga cikin mala'iku ya ce wannan misalinsa misalin wani mutum ne, ya gina katafaren gida, ya gina katafaren gida, ya sa kayan alatu da kayan morewa da kayan bajinta da kayan karrama baƙi da komai a cikinta. Sai ya ɗauki ɗan aike sai ya tura shi, sai aka yi wata katanga a bayan wannan katangar ganan al'umma. Sai ya tura shi ya ce je ka, duk wanda ka haɗu da shi ka kira shi ka ce ina da liyafa a cikin wannan gidan, ga irin kayan alatun da yake cikinta, kira shi zuwa ga wannan walima gagaruma. Sai ya ce yayin da wannan mutumi ya fita, sai ya je ya haɗu da waɗannan mutanen. Da Allah, idan wannan mutumin ya zo ya ce maka zo mu je mu, sai ka bi shi, duk inda ya saka ƙafa ka saka, duk inda ya taka ka taka, ina zai kai ka? Cikin wannan gidan a ci wannan walimar tare da kai, haka ne? Da Allah ya fito, kai baka ga gidan ba, baka san shi ba, shi ne ɗan aiken da zai kai ka gidan, sai ka ce shi bai iya ba, koma baya ni bari in nuna ma ina zaka kai ku. Zaka kai ku ina? Jeji. Zaka kai ku zuwa ga halaka. Ba yanda za a yi ka iya gane wannan gidan sai in ka bi wannan turba, haka ne ko ba haka ba? Ba yanda za a yi a yi wannan wani dan ka san wannan sai kafa.
kai sai ka bi shi kafa
Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati fa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di.
sunnatul
Sai ya ce addu alaiha bin nawajis. Ya ce na hore ku da bin sunnata da sunnar waɗannan kalifofi da za su zo a bayana, sannan na hore ku da ku yi riko da ita da fiƙoƙinku. Yanda ka san in ka kama nama da fika, yau in zaki ko damusa ya kama nama da fika, to fa sai dai wannan ta yage, amma ba yanda za a yi ya sake ta. Ta riga. To manzon Allah ya ce ku yi wa sunnarsa irin wannan rukon. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya datar da kai, ya dan uwa mai saurare na, sai ya datar da kai ka tashi akan wannan turba ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ka biya kuɗi ba, ba tare da ka sha wahala ba. Malamai suka yi mata hidima, Wajen karantar da mutane sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yayin uwa, abin da yake wajibi a kaina, yake wajibi a kanka, shine mu riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Lallai kuna da abun koyi mai kyau tattare da wannan farin jakada da aka turo mana, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma gawa? Liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Duk wanda yake kyakkyawan fatan ya tsaya gaba ga Allah ranar gobe kiyama, ya rabu salin kalin, saboda ranar gobe kiyama masifar da take cikin ta, ya'yan uwa, ya wuce tunanina, ya wuce naka. Duk abin da kai, wallahi sai an tambaye ka me yasa ka yi shi, me yasa ka yi shi. Idan wani ya zo ya ce maka yana da babbar rigar da zai saka kai ka aljanna, ya cuce ka, kuma ka yarda, ya zalunce ka. Ya ce maka je kai duk abin da kake so, shi ya ɗauka maka ragamar zai wuce ma ranar gobe kiyama. Wallahi ranar gobe kiyama ba za ka ga idansa ba, wallahi ba za ka iya ganin sa ba. Idan a wannan ranar za a je gurin annabawa su ce nafsi nafsi, ta kanmu muke, ta kanmu muke, to ina ga wani wanda zai koma bayansa, wanda ni na tabbata babu wani ɗan adam da yake ganin wani mai daraja, wani mai kima da darajarsa ko kimarsa ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku duba, manzon Allah ya kalli ‘yarsa Nana Fatima, wanda yake kirari da cewa bid'atun minni, tsoka ce daga jikina, yanda manzon Allah yake santa. Manzon Allah in yayi tafiya ya dawo, baya isa gidansa sai ya fara gangarawa gidan Nana Fatima ya ganta, saboda yanda yake son ‘yarsa. Amma ya kalle ta ya ce, ya Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ke Fatima ‘yar Muhammad, yana yi da Nana Fatima ‘yarsa. Sai ya ce, ki nema daga falalar Ubangiji, ki aiki, inni la tughni anki shay'an, ni ba zan iya wadatar da ke da komai ba a gaban Ubangiji, matakar ka je gurin Allah baka da imani. Dan Allah sai wani ya zo ya yaudare ka, ya ce ka ajiye sunnar Manzon Allah, ka yi riko da shi, ka ajiye kalmomi da suka fito daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi riko da nasa, wai domin shi ne zai maka hanya ka shiga. Wai yana ganin aljannar Allah ba a samunta sai an biyo ta ƙarƙashinsa. Wallahi ya cuce ka, ya zalunce ka, ya yaudare ka, yaudarar da ba za ka gane illarta ba sai ranar da ka zo ka neme shi ka rasa, kuma kuka zo kuna baram-baram da shi, kamar yadda Ubangiji ya ba mu labari Alƙur'ani. Rana ce da za a yi ‘yar taware, kowa zai bi wanda yake bi, kowa zai zo shi yana bin wanda ya ɗora shi akan wannan turbar da yake bi. Idan wa ka kama, idan muka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rumfar wa za mu tashi, yayin uwa? A rumfar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kama wani gausi ko ya kama wani shehi ko ya kama wani mai karama, sai ya je ya tashi a fadarsa, sannan ya gaya za su kare da shi da Ubangiji. Allah ne ya aiko shi? Mu dai mun san cewa manzon Allah ya riga da ya gama, an gama wahayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce shine khatimun nabiyina wa imamul mursalin, ƙarshen annabawa kuma ƙarshen manzanni. Ba a yi wa kowa wahayi sai shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun gane, Allah ya datar da mu. Don haka shi yasa za mu ga al-Imam al-Akhdari a cikin littafinsa Muktasar na Muktasar al-Ibadat da ya sa masa suna al-Akhdari, wanda aka fi sani da Ahlari, wanda mafi yawancin koyon ibada da ake yi a nan yankin namu zaka samu da shi ake fara ma yara. A ciki, a farkon abin da ya fara, ya ce abubuwan da mutum zai gyara tsakaninsa da Allah a ciki ko, sannan sai a ciki sai ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, sai ya ce hatta ya'lamu hukumallahi fi. Bai halatta ga bawa, ga mutum ya aiwatar da wani aiki baligi na addini har sai ya san hukuncin Allah, mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce. Sai ya ce idan bai sani ba, wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai suwa, wa yaqtadi bi sunnatin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaji shi ma wanda yake baka ishara ka bi. Al-Imam al-Akhdari ya an haife shi shekara ta 920 ko 918, kamar yadda aka yi a saɓani. Ya rasu shekara ta 950. Kaga kafin a yi wani waliyin ka ko mai karama, shi ya zo duniya ya tafi, amma yana ma ishara yi riƙo da malaman da suke koyarwa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya baka ta'arifin su, su wane ne? Sai ya ce alladhina yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, su ne waɗanda suke tsoratarwa akan bin shaytan, sannan kuma suke umarni zuwa ga abi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ƴan uwa, neman ilimi wajibi ne akan mu.
Wajibi ne a kaina, wajibi ne akan kowa mu tashi mu nemi ilimin addinin musulunci, yaya ake bauta wa Allah, yaya tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba dan komai ba sai dan mu samu tsira gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala ranar gobe kiyama. Liman ya iso na ban ji ba. Na'am. Baba ya ce wai na faɗa wa mutane sunana. Ai ni kusan na taɓa zuwa nan, amma dai da daddare ne ina jin ko mun zo mu sau biyu, kai afuwan, sau biyu ma ina kawowa ziyara, muka ɗan gabatar da nasiha a cikin wannan masallacin ɗaya ɗaya kuma a masallacin da yake baya. Sunana Ibrahim Umar Lawan Abu Islam, wannan shine sunana. Ina aiki a nan State University ta cikin Majiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Abinda muka yi na daidai Allah ya sa mu dace a kai, abinda ne na kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Karancin ilimi ne da ƙarancin bincike da ƙarancin shekaru. Subhanakallahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.